Ban da su. Sannan abin da ya kamata ki gane kuma, sai wannan masifa da ya addabo mu, wanda kika sake kanki, sai aka fito yanzu. Kun ga wannan globalization din yana da kaifi iri biyu ne: kaifin halaka da kaifin tsira. Kaifin halaka da kaifin tsira. Yau mun dawo a duniyar da muke ciki, ku ne student wanda ake amfani da ku, ku ne student da ake nema a baku power, a using ɗinku. Yau in aka zo aka fara magana za a yi zanga-zanga, ana so a using matasa. Haka ne ko baka bane? Waye ake so? Because an san kaifin matashi, an san shine wanda baya tsoro, shine wanda stand on his word, shine wanda zai zama shugaban kasa gobe, gwamna, dan majalisa, waye. Shine wanda ake amfani da shi a duk wata ta'asa. A ruɗe ki, mu je a fita. In an yi magana ɗaya, ana so a raba Najeriya. In an yi magana ɗaya, ana so a yi kaza. In an yi magana ɗaya, ana so a yi kaza. A yi amfani da mu, an jima a mai da shi faɗan addini. Ki sani in sani, idan za ki zina, za a yi luwaɗi, za a yi maɗigo. A cikin society da muke da shi, a cikin duniyar da muke ciki yanzu, ana nema a halatta auren wa da ƙanwa, ana nema a halatta auren uba da yarsa, ana neman a halatta zina tsakanin ɗan adam da dabba. Ana nema gari yanzu akwai garin da ake fita tsirara tsirara, suna da wani rana guda ɗaya da suke fita tsirara, su fita tsirara aihuwar uwa. Sun halatta kowane irin zina. In mutum yana son zina ne, in luwaɗi ne, in ƴan maɗigo ne, a fito tsirara wanda ka zo duniya. Don girman Allah, Allah ya bambanta mu da dabbobi. Dabbobi za mu koma? Mun koma dabbobi ko mu koma ba? Mun koma dabbobi ko mu koma ba? To ana so a mai da mu sai wannan dabbobi ake so a mai da mu. Muna ganewa? Na'am. An zo ga shi nan LGBT, LGBTQ ɗin nan, mun sani ko mun sani, a'a bigender ne, a'a transgender ne, waye, ana nan lesbianism, gay and what have you, duka ana nan yanzu ana ta promoting ɗin shi. Muna ƙarya wai hankalinmu ya tashi don za a ce Tinubu zai ɗauko wannan. Na rantse muku da Allah, don an fito da shi ana so a legalizing ɗinsa ne. Dan an ce za a legalize ɗinsa ne. Wallahi billahi, in aka bi ko cikin makarantar nan ba za a rasa su ba. Yan lesbianism ba za a rasa su ba cikin makarantar nan. Ki je cikin gidanki, uwa tana zaune, miji yana zaune, matansa suna lesbianism a gidansa. Ki gani, saboda ana yi wannan, Allah zai bar mu? Ba a kashe mutane a cirewa jariri ido, ba a yankan rago. Kana zaune a yanka rago. Yanzu saboda wannan irin abin wayan nan da muke da shi, social media, da in aka ce ki kashe tsuntsu ko ki kashe bera ko ki kashe kyankyaso, za ki iya? Zuma wannan ki shi yana, wallahi a guje za mu ɗiba. Ko ni ɗin nan zuma ya zo za mu gudu. Amma yanzu idan zuma ya zaki wata ta sa zani ta rufe saboda zuciya ya mutu. A cikin halin da muke ciki yanzu, mace ta san ta ɗauki wuƙa ta kashe saurayinta ba mijinta ba. Mace ta san ta ɗauki fulo ta danne shi. Mace ta san ta ɗauki allura ta yi wa mijinta allura ya mutu. Abubuwa da dama, a ina aka koyo? Ba a fim ba? Ba a films ba ne? Ba a series ba ne? Wannan shine. Yau kin zo duk social media, you are into it. Kowane abu a social media, you are into it. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Me ya gaya mana? Ya gaya mana cewa da imani da kunya, ya ce yan uwan juna ne, in ɗaya baya nan ɗaya baya nan. Yau babu kunyan. Kin fito TikTok, an turo ki makaranta, ki yi karatu, ki samu abin da zai amfanar da ke. Watakila malamin ku a cikin tertiary institution ya ganki ya ce yana son ki. Watakila a cikin tertiary institution din, student ɗin ku da kuka karatu da shi ya ganki yana son ki saboda tarbiyyar ki, ya recommending ɗinki. Wani ma ba shi zai aure ki ba, zai kawo ɗan uwansa ne ko babansa ko kawunsa ko wani makoci ko wanda ya sani ya kawo don ya zo ya neme ki aure ki saboda ko kina da kamun kai. Amma ina, ba wannan ba, kin zubar. Muna gane wannan? Kin zubar. So for how long kike so a ci gaba da irin wannan rayuwar? For how long? For how long? That is the question. Za mu zauna ne mu ta zubar da darajar mu, mu ta zubar da kima mu, ta zubar da martabar mu? Zai yiwu? Zai yiwu? So abin da nake so da mu shine, tunda Allah ya ba mu wannan sa'a na neman ilimin, da farko mu ji tsoron Allah, mu bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa amanan Allah ne akan mu, zai tsaye da mu ranar gobe kiyama, zai tambaye mu.
Kuma what comes around goes around. What goes around comes around. Duka. What goes around comes around. What comes around goes around. Wannan shine rayuwa. Idan kika tsaya kika kama kanki, kika yi wa kanki rufin asiri, to kin tsira. Amma yau idan aka zo an ce duka wannan abin da muke yi, kina ana sata, ana zina, ana luwaɗi, ana maɗigo. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, ana ha'inci, zalunci, hassada, jiji da kai, riya, shirka. Idan ni Juwairiya aka tsare ni a ɗaki yau in rubuta me na yi na alkhairi da zan shiga aljanna, wallahi wataƙila ba zan iya ba. Sai in yi ta kame kame. Sallan ki an karɓa ne? Azumin ki an karɓa ne? Sadakan ki an karɓa? Duk wayannan an karɓa ne? Baki tunanin kanki ba, kina tunani a fito zanga zanga. Ba kya tunanin cewa duk wannan abin da yake faruwa halayyar mu ne, Allah yake jarabtar mu. Last Ramadan, last Ramadan da ya wuce ɗin nan, Ramadan ɗin nan ana zaune, wallahi wani abun mamaki ya faru. Ba a taɓa jin tsoron Ramadan irin wannan Ramadan da ya wuce ba, saboda ana tunani cewa ba za a samu abinci ba. Amma Allah da ikonsa da rahama da ƙudurarsa, yana daga cikin Ramadan din aka ci abinci. Menene? Saboda an tsorata, an kaskantar da kai wa Rabbal Izzati. Mun gane? Saboda haka ɗagun kai, girman kai na da shi abin da yake tarwatsa al'umma. Idan yau aka zo aka ruɗe mu, mu duba abubuwa da suke faruwa irin su Libya, irin su Sudan and what have you, zanga-zanga ne ya fara. Muna da mutane kamar yadda muka gaya muku ko, inna nafsa la'ammaratu bisu illa man rahima rabbi ko, zuciya na umarni ne da mummuna. Yanzu ana nan masu zanga-zanga nan ba sun kasu kashi-kashi ne. Masu zanga-zanga sun kasu kashi-kashi. Kashi na farko su suna so su yi waye cike da saboda talakawa. Kashi na biyu suna so su ɗebi ganima na mummunan hanya. Kashi na uku suna so a tarwatse a ta faɗa. Mun gane wannan? Ku ne matasa, ku ne matasa. The future lies in your hands, either good or bad. Work it out yourselves. Do it in a way you're supposed to do it, that the society will be proud of you. Do it. Idan aka zo aka ruɗe mu, aka ruɗe mu, instead da ni da ku yanzu dukkanmu na musulmai ne. Wallahi ubangijin dare, ubangijin yini yana kallon mu. Idan muka yi sujada, muka gaya wa Allah, muka kai kukanmu wa Allah, muka yi ta istighfari, muka sa ƴaƴanmu, muka sa jikokinmu, muka yi ta gaya wa Allah, Allah ka ji tausayin mu, mun san mu masu laifi ne, Allah ka yafe mana abubuwan da muke yi, mu daina, mu gyara. Wallahi we don't need any zanga-zanga. We don't need any zanga-zanga. We don't need that because we are all filthy. Akwai matsala. In yau za mu ce malamai magada annabawa, in za a ce yau malamai za a fito ana janin jaka da su, ana gaya musu abin da bai dace ba, ana kai komo da su, tabbas akwai matsala. Muna ganewa? Mahaifinka, za ku iya samun bambancin ra'ayi da mahaifin mutum, amma halal ne ka zage mahaifinka? Halal ne ki zage mahaifinki? A tarbiyyarmu na musulunci, ki koma kina zagin mahaifinki, ko da wani irin uba ne zaki zage shi? Yadda kike ji a mahaifinki haka ake ji a malamai, haka ake ji a malamai. Amma yau za a fito mu zo, idan za mu zage malamai, mu fito mun san mun inda muka kama. Wallahi masifa ce, bala'i ce. Zagin malamai masifa ne, bala'i. Ki gama da kanki, cross check yourself, ki duba ki gani. In kika kulla kanki a ɗaki, za ki kuka, ki ga rayuwar the problem, ba za ki iya tsallakewa ba. There's a problem. Mun gane wannan? Sa'annan kuma mu zamanto mata masu kamun kai. Idan kika zamanto masu mai kamun kai, ko ina za ki samu miji, ko ina za ki samu miji. Zan sake bada wani misali saboda ku yara ne. Wannan abu ne wanda na sani, neighbor na ne, neighbor na ne. Tana da karki ɗauka ko sai kin fito kin yi ballagaza, kin fito kina nuna tsareci, kin ɓata suturanki, kin ɓata rayuwarki kafin za a ganki. Duk wanda zai ganki a tsareci ya ce yana son ki, ba son ki yake yi ba. Duk wanda zai ganki a lalacewa, a tsareci, ya ce yana son ki, wallahi ba son ki yake yi ba. Muna ganewa? Ba son ki yake yi ba, ba soyayya bace ba. Tsohon baba wai shi sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa, yana tafiya da ƙyar, yana haka haka. Ke yarinya ziza, shekarar ki 20, 20 da ana Allah Allah ya auren ki, a kai ki da mutunci, kin zo banda wawanci kina dariya, ai sanata wani saurayi na ne. Tsohon lalatan ki dai. Senator wani ba tsohon lalatan ki ne. He knows what he's deriving from you.
Somebody that is almost 70, 60 and above ya zo yana neman ki, ke da ake so ki kama kanki, ki samu saurayi na mutunci da za ku yi aure, ku tada rayuwa tare, ku aiku tare da mutunci. Is it something for one to be proud of? An old man going for you, taking you to bed, useless in your life? What for? Just tell me one reason for that. What for? You are damn too expensive for that attitude. Damn too expensive for it. Don't try that trash. Don't. Muna ganewa? Don't you ever. Don't. Ya je, idan zai iya saduwa da yarsa, ya je ya neme ta mana. Irinsu ne zai kama ta ya ajiye ta. Bari ba ku labarin nan. Akwai wata aunty na, muna zuwa gidansu, ba na mantawa. Idan na je sallah, lokacin ina yarinya, ina gaya muku labarin nan aru aru. Za a je, neighbors ɗinta za su zo hutu, za a je a kai ruwa, a kai waye. Wannan baban za ki gan shi, baba, baba, sannu baba. Shi in dama ɗan iskan tsoho ne, in kina ce mishi baba baya so. A sannu baba, ya ce kada Allah ki daina kiran mu baba, ni kenan ake gaya waƙa. Kada ki daina kiran mu baba, ki daina kiran mu baba, in wuce. Mutane, mutumin nan zai zo yana na sai ki gansu sun wuce yau da mota, wannan su wuce. Wata rana da kansa da kansa ya kira ni. Sallah sallah suke zuwa. Sai ya ce mun zo. Na zo na zauna. Sai ya ce mun, ina so in baki wani labari mai tsoratarwa. Domin wannan labarin, why I'm presenting this story before you people, saboda ku ne 'yan makaranta. You see how powerful you girls are, how powerful the guys are, the youths are. Just look at them. Yana zuwa, soja ne, babban soja ne. Zai je yi lalata da wannan, ya yi lalata da wannan, ya yi lalata da wannan. Gidan shi, security da yake gidan shi, yarsa, irin kyawawan yara ne, a ɗebe su a kai su makaranta jami'an ma. In aka kawo su cikin jami'a, mota na jira daga safe har lokacin da su gama lecture, sojoji na gaba, a sa su a tafi da su. Kuna jin labarin nan? Yana nan. Ya ce min wani abun mamaki ya faru da shi. Ba fa ga da gaya baya min labarin, ya ce don ya zame miki darasi. Ga da gaya gaya min labarin nan don ni ya zame wa darasi. Sai ya ce min, kin ga na gan shi da irin jallabiya dogo da hula da carbi yana ta fama. Kika gan shi kin san dai ko ya fita daga wancan tsarin, babban mutum ne, ya dawo something different. Ha, sai ya fito da wallet ɗin shi, lokacin babu handset, ya fito da wallet, sai ya nuna min hoton shi da matan shi da 'ya'yan shi da waye, shekaru da dama. Sai na kalla, kika ga very beautiful family yake da shi. Sai ya ce wata rana, soja ne lokacin yake mulki a Najeriya, sun fito meeting NICON NOGAN. Da suka fita, ya ce yana ta istighfari, yana roƙon Allah. Kun ga Allah ya so shiryarsa. Yana ce min ki ji tsoron Allah. Da ya zo sai ya ce ya je NICON NOGAN suna meeting, ya sauka ƙasa ya sha giya. Idan ya sashi shan giya zai sha katan katan, ya sha giya, ya yi wa gidan shi ko a inda yake ana ta tsaro, ya sha giya, ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye. Can da aka zo sai ya ce a kawo masa yarinyar da tafi kowa kyau a wannan hotel ɗin. Yarinyar da tafi kowa kyau a wannan hotel ɗin. Kuna jin wannan? Da ya tashi sai ya bugu, ya riga ya bugu, ya tafi ɗaki. Da ya tashi ya ce min idan zai sa hannu a jikinta sai ya ji kamar za a cire ƙirjinsa da zuciyar shi a ajiye a ƙasa. Idan ya cire hannu sai ya dawo normal. Ita ma yar ta bugu, ta sha giya, ta bugu, tana bacci, so bata san ma ya zo ba. Idan ya sa hannu ya taɓa ta sai ya ji ƙirji kamar za a cire zuciya ajiye. Idan ya cire hannu sai ya dawo lafiya. Ana tafe, ana tafe, sai ya ce kai, ya ce tun giya na idonsa sai da ya washi. Yana kunna wuta sai ga yarsa mai tsaron nan a ABU Zaria ga ta kwance a gadonsa. Ga yarsa na cikinsa a kwance a gadonsa. Da ya tashi ya fita kamar mahaukaci, ya nemo wannan kawalin da ya kawo ta, ya ce masa, don girman Allah na roƙe ka, don't let this girl sleep in this hotel this night. Don't let her sleep here. Sai ce, yallaɓai, bata maka ba ne. Ce kana sake magana zan harbe ka. Ya ɗauki kuɗi ya bashi, ya ce fita da ita. Kun san abin da ya yi? Sai ya koma ya yi ta kuka wa Allah, ya yi sallah, ya yi ta sujada. Allah ya so shi da rahama ko bai so shi ba? Allah ya so shi da rahama ko bai so shi ba? Da ba sai an gama aika aika ya buɗe ido ya ga yarsa ba ta ga ubanta? Haka ne ko? Da safe ya nemi permission, ya kama hanya, ya bi jirgi ya tafi garin.
Ya je tara matar shi, ya ta roƙon matar shi gafara, ya ta wa yaran nasiha, ya ta istighfar, ya ta kuka na gaya wa Allah duk halayen da yake ya daina. Wallahi, in no time sai yarinyar tana 300 level sai ta fito da miji, ta ce za ta yi aure. Allah ya masa sutura ko bai masa ba? Allah ya masa sutura ko bai masa ba? To the point here is, kar ki ɗauka ko dan kina iskanci. You still have time. Wallahi, you have time. Ko lesbianism kike yi, ko kina zuwa ana luwaɗi da ke ne, ko ana zina da ke ne, ko kina sata ne, ko kina shaye-shaye ne, ko kina bestie ne, kina abubuwa da dama, wallahi ki ji tsoron Allah, ki koma ga Allah, Allah zai dafa miki ya taimake ki. Muna ganewa? It's not late. Wanda ya mutu aka kai shi kabari shine the person that is late, shine wanda nashi ya kare. Amma ke, you still have the opportunity. Idan muka zo yau muka yi istighfari, muka yi ta gaya wa Allah, Allah ba zai ji tausayin mu ba ya taimake mu saboda ƙananan 'ya'yan cikin mu, dabbobi da tsaffin da suke cikin mu? Allah ba zai ji tausayin mu ba? Kin fito zanga-zanga, kin gama shan ƙwaya da daddare, kin fito kin gama shan ƙwaya, kin fito ana zanga-zanga, kina tafiya kina gargala, mota ta taka ki, ko masu sanda sun fito, dan za a fito zanga-zanga, wasu za su fito da sanda ne, ga 'yan kalare, ga 'yan sara suka, ga 'yan waye wa Allah shirya mana da su. Su fito da sanda su ce ga abin da za su yi, kaza kaza su miki. Tashin hankali ne ko ba tashin hankali ba ne? Muna gane wannan? Ai tashin hankali ne.